Bayani sosai a kan wannan ita ƙungiya. Mun zo ne don dai mu rantsar da shugabannin wannan ƙungiya ta TNN 2020.
I'll start from Lagos State. I want to recognize the state president, the state unit leader, and one of the regional coordinator, and all the entourage of Lagos State to stand up for recognition, please. All Lagos State representatives. Tinubu for president. Ogun State, the state coordinator and the president and all the entourage should stand up for recognition. Non-negotiable. Tinubu for president. Oyo State, the state coordinator and the state president and their members should stand up for recognition. Non-negotiable. Tinubu for president. Osun State, the state coordinator and the state president and all their entourage should stand up for recognition. Non-negotiable. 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 Tinubu for president. Ondo State, the state coordinator and the state president and the entourage should stand up for recognition. Are you here? Non-negotiable. Non-negotiable. Tinubu for president. Kwara State, the state coordinator and the state president and all the entourage, can you please stand up for recognition? Non-negotiable. Non-negotiable. Tinubu for president. Imo State, Honorable Uzurike Shioye. Imo State. Anambra State. Anambra State. Abia State. Enugu State. I've seen them earlier on. Bauchi.
A ce mun ba sasantawa da Allah. In na ce TNN a ce mun babu sasantawa. Can kuma in muka je gaba a ce mun Tinubu a shugaban kasa. TNN! TNN! Ba sasantawa. To Allah ya kai mu 2029.
Thank you very much. Adamawa State.
Not negotiable.
No. May I specially recognize the state manager that are here present to join their colleague here in Kano, Mrs. Dorcas Ikpefura, state manager for the state of Ondo State. For Osun State, Mr. Apalowo Temitope. Tinubu for president. Now your regional manager that has been working tirelessly in the last who has been working tirelessly in the last one week. We have just finished Kaduna State yesterday. It was a marvelous one. Very marvelous, I mean, mammoth crowd, great occasion, and it was entertaining. Here in Kano, we are happy to see all of you here. We are proud of you. West State Zone is Honorable Zakari.
TNN, TNN. And first of all, I want to say I am impressed with Kano people. Please, a round of applause for you. A round of applause to the proposed executive who have worked tirelessly day and night. And a round of applause to all members of TNN Kano State Chapter. I was here at this venue today, few minutes after 9, and To my surprise, I met some people here who have started mobilizing members for this great occasion. I must say we are indeed very impressed. You continue to keep this teamwork together because we have so much expectation for Kano State, and you have indeed displayed that unity among yourself, and you have indeed displayed the political enviness that is being envied among all states across the Federation. Please clap for yourself once again, Kano State Chapter. Thank you very much.
Ẹ tún pàtẹ́wọ́ àtẹ́wọ́ TNN. Now we are going to take our anthem and we are going to do it together. Okay? But we will let you know. Let everybody stand up for our anthem. TNN! TNN! Non-negotiable! Oya, 1, 2, 3, 4. On your mandate, we. On your mandate, we shall stand. On your mandate, Bola, on your mandate, we shall stand. On your mandate, we shall stand. On your mandate, we shall stand. On your mandate, on your mandate, on your mandate, we shall stand. TNN. You can see that now. Success ahead instead of obstacle. He look for that success and get that success. He's an achiever, he's a go-getter. He's a builder of human and capacity. He's the one that Almighty Allah has given this vision and he has never relented. We started from Lagos, the first inaugurated state. We moved down to all the southwest states. With the support and the permission of Almighty Allah, a state in the North Central, Kwara State. We are now in the Northwest. He has led us to Kaduna yesterday. Sponsored solely by him. And we are in Kaduna, we've conquered. We are here in Kano, and this man is with us. He is no other person other than, when we were in Kwara, he was given a chieftaincy title called Jagomolu of Iore Land. When we are in Lagos, he was given the Otunba of Ojodu Kingdom. What yesterday, when we are in Kaduna, he was given Serikin Damshin, I'm not correct, Serikin Damshin of Kaduna State. We know Zumunci, Serikin Zumunci of Kaduna State. Arewa. Today we see what we are going to do for him here in Kano. This person that I'm talking about is Honorable Chief Engineer Mutiu Olakunle, the son of Okunola.
TNN! TNN! Non-negotiable! Oh yeah.
Who also has been here in the last 1 week, ensuring that all these seven states are put together so that we have a good and a rousing inauguration. We appreciate the two of them. We appreciate them a lot. In fact, from Kaduna yesterday, we know Kano and other states will be a great one. And we are seeing Kano, and we are happy with Kano. We are happy with Kano. Like I said yesterday in Kaduna, that this person that I want to mention his name, or that I want to announce his name, or that I want to call his name, is a person that whenever I get to him, I get disturbed. Disturbed in one sense. Disturbed because it's a special creation.
Is a dogged fighter.
This movement of TNN is a movement of unity of Nigeria. Are you ready?
Hello. Daga ya salamu alaikum al'umman jihar Kano. Daga farko dai shi mai gidanmu Chief Mutiu Alkulora, a sarkin zumuncin Arewa wanda a jihar Kaduna aka tabbatar masa da wannan sarauta. Yana muku maraba da zuwa wajen wannan taro, wato taron haɗin kai ko in ce zumunci kamar yadda al'umman jihar Kaduna suka kira shi. Ya kuma ji daɗi da irin wannan taro da ya gani a wannan waje, domin ya tabbatar muku da kan cewa wannan taro da kuka yi ya mafi na jihar Kaduna. Bari tsaya.
Ina gaisuwa a gare ku.
TNN is a movement of Nigerian unity who believe in development and growth of our country using political solution to our problem. The love of this movement that we find ourselves here, and it is a love of Nigeria. But we want to tell you few things about what TNN is all about. Permit me to speak in English because my Hausa is not that good. So let me write down in English so that we can do interpretation. Do we have MC here? Where is MC? No Hausa? Okay. Nobody will understand Hausa here. Oh yeah, please. Come on. You should be doing our MC henceforth. You do the MC. TNN. Firstly, Assalamu alaikum jama'a wa rahmatullahi wa barakatuh. TNN, I want to specially thank the Kano TNN proposed executive. You have not been inaugurated, you have been doing wonders. In fact, with what we see here, I can tell you that you beat Kaduna more than five times. You people are well coordinated. In fact, before we go out of this place, I will give you gifts. I'm seriously well impressed with this kind of executive. And it tells me and it gladdens my heart that Kano is for TNN. I want to thank every member that find themselves present today.
Mulki ba idan da an bi irin shawarin da ita wannan ƙungiya take so ta gabatar wa ƙasa domin a samu canjin dokoki na ƙasa. Shawarurrukan ko su ne kamar haka: ya zama ana da shugaban ƙasa guda ɗaya a tsakiya da kuma mataimakinsa, ya zama kuma duk wannan yankuna guda shida da muke da su ɗin akwai shugaban ƙasa wanda zai zama yana jagorantar wannan yankin, domin shi ya fi sanin damuwa na al'ummar wannan yanki, kamar yadda aka yi a baya, wanda a lokacin da shi wannan shugaban ƙasa in ma Allah ya halinsa ya mutu, directly yankin da ya fito, kamar nan da muka shugaban ƙasa ne shugaban ƙasan ya fito, za a ɗauko shi wannan shugaban ƙasa da yake gabatarwa a lokacin a mai da shi tsakiya ya ci gaba da wannan mulkin ba tare da wani bata lokaci ba, domin ya zama an samu adalci saɓanin yadda ta gabata a lokacin mulkin Jonathan.
Because we association, the registered name is Nigerian Reformation Unity Forum.
Wato sunan ita wannan ƙungiya shine Nigerian Reformation Unity Forum, wato ƙungiyar haɗin kai da ƙara tunani akan yadda za a gudanar da mulkin Najeriya.
Because we want the unity of Nigeria, we now decided that if Nigeria is going to be united, there must be review of the present constitution. Because from the 1999 election, we have realized that there are times when the president of the North, President Umar Yar'Adua, died. Jonathan, who is the vice president, he take over the presidency.
He's supposed to take, when he's not supposed to take off the president, he's supposed to allow the North to finish their 8-year term. But because Nigerian constitution is wrong, Jonathan is able to take the presidency. So now, TNN now decided that we are going to review the constitution to include deputy presidency and six vice senatorial and regional president.
Wato abin da yake faɗa nan shine ita wannan ƙungiya na Unity Reformation Forum tana so ta yi amfani da wannan aidiyoyi domin a samu canji a wajen dokokin ƙasa na inda za a gudanar da mulki cikin adalci. Wato idan kuka ɗauka a misali kamar lokacin da Umar Yar'adua aka ba shi dama ya gudanar da mulkinsa don ya yi shekara 8 bayan Obasanjo ya gama nasa. So da Allah kuma ya yi ikonsa ya halinsa bayan mutuwansa, bai kamata a ce kukan cewa wannan wato ƙungiya na Tinubu ba sasantawa ba ne, ƙungiya ce na samun haɗin kan 'yan Najeriya wanda ake so a yi amfani da wata salo na siyasa domin a samu mafita da kuma ci gaba wa al'ummar Najeriya gabaki ɗaya.
We believe that if Nigeria is united, there cannot be war in Nigeria. TNN believe in two principles. One is rotational president. Two is the review of the Nigerian constitution. Because the present constitution we are doing is always making people to be afraid to release power when the power get to their place. Because there are certain things that is not in this present constitution we are operating. So TNN is moving for the review of our constitution, for reformation of the constitutional agenda of Nigeria.
So yana gaya muku kan cewa ita wannan ƙungiya na babu sasantawa akan Tinubu tana yin amfani da hanyoyi ne na haɗin kai domin a samu mafita wa 'yan Najeriya, a kuma samu ƙarin wato sabanta dokoki daga cikin dokokin ƙasa ta yadda za a samu hanyar gudanar da mulki mai sauƙi wanda kowa zai ji daɗi. Bugu da ƙari, yawancin al'umma a Najeriya ko yankuna da muke da su na Najeriya, idan muka samu shugabanci muna tsoron rabuwa da shugabanci ba don komai ba sai domin rashin samun wato karɓa-karɓa wanda kowace yanki za a samu adalci, a samu ci gaba, a ce kowace yanki a ƙasar Najeriya ana ba ta dama tana yin wannan shugabanci. Saboda haka ne ita wannan ƙungiya ta babu sasantawa ba ya kamata mu ma kanmu adalci, mu samu sasantuwa tsakaninmu. Wannan al'ummar da suke yi mulkanmu su sace kuɗaɗenmu su ɗiba, a ƙarshen lokaci yawancinsu su kai Dubai, Ingila, a ƙarshen ƙarshe sun je sun dawo ma kuɗaɗen za ku ga an ƙwace a wannan ƙasashen ne. Bai amfani Najeriya ba, bai amfane su ba, bai amfani talakan Najeriya ba. A ƙarshen ƙarshe dai an mai da mu bayi. Wannan al'ummar da suka mulke mu a daɗin su suka dawo suna ci gaba suna cutar da mu. So ya kamata mu gane kan cewa mu haɗa kanmu, mu kulle kanmu gida ɗaya domin mu samu shugabannin da za su taimake mu su kuma taimaki bayan bayan mu.
If you look at Dubai today, Dubai get their independence in 1970. Nigeria get their independence in 1960. Within 20 years of independence of Dubai, Dubai has become a leader of the whole world. And the Emirate system we are practicing in Kano is what they practicing in Dubai. And Dubai become a great nation. We now discover that why? We find out that the British who gave us independence, they give us a system that we never allow to grow. And today, we have decided that we are going to discard the British government and we are going to rule ourselves. And how do we do it? By bringing out a leader, a leader who is not going to be tribalistic, a leader who is not going to be sentiment, and a leader who has been tested before, who has been trusted. And that's why we now realize that in our ruling party, APC, the only region that APC have relevance is Southwest. And if it is Southwest, the only person that can rule this nation with competency, capacity, vision, undivision, undivided Nigeria is Bola Ahmed Tinubu.
That Nigeria problem is not between North and South. It is the colonial master that give us independence. They don't want us to be independent. If Nigerian problem is between North and South, today the North supposed to be the Dubai of Africa. But if you look at everywhere, there is nobody that have peace. There is so much trouble even in the North. The insecurity is very, very high. Since 1960, we find out that all our money that we supposed to use in developing our country, they end up in taking it to London. And every term to term, they will bring people who will rule us, and at the same time, they will give room for them to carry our resources to London. And today, it is only the leaders who are ruling Nigeria that are benefiting. Everybody is suffering, and that suffering is now becoming too much. So we now realize that the unity of Nigeria should be upheld through the political activities, and we must choose our leaders.
So kamar yadda yake faɗa, matsalolin da yake faruwa a Najeriya ba matsalan ɗan arewa bane zuwa kudu ko matsalan ɗan kudu zuwa arewa. A'a, matsala ne ta faru tun daga ainihin Turawan da suka mulki Najeriya, wanda su ne suke zuwa underground ko ta ƙarƙashin ƙasa suke mulkanmu, suke raba mana kawunanmu, suke kuma amfani da irin shugabannin da muke da su a yanzu ake cutar da ƙasa, ake cutar da talakawa. So ya kamata talakan Najeriya ya fahimta kan cewa ba matsalan arewa da kudu bane, a'a, matsalan wannan al'umma da suka mulke mu ne, ba su so su ga mun ci gaba. Domin yau da an ce matsalan kudu ne zuwa arewa, to da ya kamata a ce arewacin Najeriya ko Najeriya yau a ce ta kai kamar ƙasar Dubai domin yanayin mulkin da ake gudanarwa. Amma kash, saboda rashin adalci.
That the unity of Nigeria is the only means that we can continue developing. In 2023, everybody is apprehensive as to what is going to happen in Nigeria. Are we going to continue in this way? So we now decided that the only way we can unite ourselves without any fear, anytime we want to change government, is for us to review the present constitution so that we have vice president in every region. If there is anything that happen to the president, the vice president will end up in completing the tenure of that region. And the deputy president on the other region is going to be the next president. So all this waste of time, all this wahala we are doing, we won't be doing it again. The second aspect of it is that the vice president of every region will end up to be the president of that region and is going to direct the affairs of that region.
Hello. Kamar da yadda na gaya muku a baya, wannan mataimakan shugaban kasa da za a yi guda shida a wannan yanki da muke da su na Najeriya ga baki daya. Idan aka samu matsala, for example, shi shugaban kasa da yake wannan mulki ya fito daga wannan irin yanki ne, aka ce kuma ya mutu bai karasa lokacinsa ba, to wannan mataimaki za a ɗauko daga wannan yanki ya karasa wannan lokaci da ake bukata. Bayan ya karasa, a irin tunani na Nigerian Unity Reformation Forum, mataimakinsa kuma da yake kusa da shi, shi ne za a ɗauko, in na san daga wani yanki yake, shi za a ɗauko shi ma a bashi dama ya yi nashi shekara 8 domin a samu adalci a tsakanin 'yan ƙasa, domin tsoro da muke da shi da taraddadi da muke da shi na kan cewa idan mulki ya tafi wannan bangare ba zai dawo hannun wannan bangare ba, domin a ƙara samu gaba da faɗa. Yana gaya muku kan cewa yawanci al'umman da suka mulke mu sun raba mana kayi ne, musamman ta wajen arzikin da muke da shi a ƙasashen nan, kamar irin su mai, wanda shi ne aka ringa raba kan arewa da kudu da sauransu wajen gudanarwa. So ya kamata al'umma mu fahimta kan cewa idan har muna da irin wannan arziki a ƙasar Najeriya, a nan arewa, bayan a kudu ba, yanzu arewa ne kusan major wurin da take da arziki a ƙasar Najeriya. Yau in kuka duba irin ƙasar Gongola, kuka duba ga sunan a jihar Bauchi yanzu duk an samu mayi, ga sunan su Zamfara da sauransu. Wannan uranium da kuka ji yana ta muku magana, misali ya kawo muku da wannan kwalba. Cikin wannan kwalba ko idan an auna ta, abun da yake faɗa, ana sai da ita kimanin kuɗin Najeriya naira biliyan 1. Amma saboda irin wannan mutane ba sa son su ga ci gaba, ba sa son kuma su bari a kawo ci gaban, yau sun bar mu cikin yunwa, sun bar mu cikin halin kakanikayi. Yau in ka je kudu, Haka da aka ga ɗan kudu yana cikin wannan hali, in ka zo arewa haka da aka ga ɗan arewa na cikin wannan hali. Abin da ya kamata mu fahimta nan shine ya kamata mu samo mutum ɗaya wanda yake da tunani, wanda yake da hange, wanda zai zo ya ciyar da wannan ƙasa gaba. Domin yau Najeriya, idan muka yi amfani da wannan arziƙoƙi da muke da shi, kama daga ɓangaren mai, kama irin su wannan uranium da yau ga su nan har gold akwai a jihar Zamfara, aka san inda za a yi a tattalin su a ƙasar nan, za ku ga ƙasar nan fa ta ci gaba insha Allah fiye da Dubai, wato na Afirka. Wannan abin da mai gida yake faɗa kenan.
Now, we find out that the whole Nigeria, both north and south, they all have resources. But because of this colonial master, they decided to be living on the oil. And that oil is what they are putting division. But when God wan catch them, we have gotten oil in the north, in Gongola Basin. And today, both north and south, they all have oil. So the weapon of division, God in his infinite mercy has taken it from our side. So in this words, we want Nigeria to be united. If you look at in the north, they have a lot of mineral resources, far better than the south. If you look at north, they have cobalt, they have uranium. Is the uranium they are using for the space station, for aeroplane to go to the space, is the uranium. Small uranium, e cost over 1 billion naira. But they will not come and do it so that they can engage all the people, so that we Nigeria can be like Dubai of Africa. But because the colonial master want to continue to enslave us, if you look at outside there, you will see a lot of suffering from left and south. Go to the south, the same thing in the south. Come to the north, the same thing in the north. Who are we now serving? Who is our problem? Why are we in problem? And that is the essence when Nigerian Renewal Unity Forum come out to come and unite Nigeria so that we can face those elements of destruction who is continue using Nigeria. And immediately we get it right with Bola Ahmed Tinubu in 2023, he will bring out a deputy president from this side of the north where you people want it, the capable person who is going to be the next president after him. So the fear and confusion that the colonial master has put to Nigeria will be put to stop.
TNN, wato chief yana gaya muku kan cewa idan kuka duba ƙasar Dubai da irin ci gaba da ta yi a zuwa yanzu, ƙasar Dubai ta samu mulki ne a shekarar 1970, wanda Najeriya kuma ta samu mulkin kai ne a 1960. Amma yau, don girman Allah, da wanda ya san Dubai da wanda yake jin labarin Dubai, ya kuka ga ƙasar Dubai, ya kuka ga Najeriya? Ƙasar Dubai ɗin nan fa tana tsarin mulki ne irin tsarin mulkinmu na ƙasar Hausa, wanda sarakuna ne suke mulkan ƙasar, suke kuma tsara mata duk wani ci gaba da kuke gani a ƙasar nan. Yau ƙasar Dubai, in baka ce na ɗaya ba, tana daga cikin ƙasashe na sahun farko wanda suka riga suka ci gaba a duniya. To idan har ɗan Najeriya ko manyan Najeriya sun yadda irin tsarin mulkinmu da muka gada tun farko daga wato ƙasa na Ingila wanda suka ba mu 'yancin kai, muka ɗauko wani tsarin mulki, to ashe ya kamata mu samu shugaba wanda wannan shugaban zai zama yarjeje ne, wanda wannan shugaban zai zama yana da izina, yana da ƙarfi, yana da tunani, yana da hangen nesan da zai mulki wannan ƙasa. To ashe lallai akwai abin dubawa. Lallai ashe akwai abin dubawa na wajen samun irin wannan shugaba da za mu ɗauko, mai hangen nesa, mai tunani, mai kuma son ci gaban al'umma. In kuka duba a yanzu a ƙasar Najeriya, a wannan jam'iyya tamu da take mulki, wanda ita take da nasara na jam'iyya wato na Baba Buhari, kowa ya riga ya san halin da ake ciki a ƙasar nan. Lokaci ne da aka zo a kawo canji domin a kori irin wannan shugabanni 'yan kanuka, 'yan kuci ba mu, 'yan a ci araba. Ba damuwarsu a gina ƙasar domin 'ya'yanmu da jikokinmu su zo su amfana ba. Shi yasa ya zama kullum suke faɗa da shi wannan dattijo da wanda ya kawo wannan dattijo. In kuka duba, wato mulkin Baba Buhari nan wata mafarki ne da mu ƙasar arewa muke da shi. Amma wane ne ya zo ya taimake mu wajen tabbatar da wannan mafarki? Wani mutumi ne wanda ya taso daga kudancin Najeriya, ya zo ya ɗaure masa gindi, ya tsaya ka'in da na'in, dukiyansa, arzikinsa, iliminsa, tunaninsa da duk wani abu da yake da shi a ƙasar nan ya bayar domin ya tabbatar da mafarkin arewan nan ya tabbata. Ba kowa ba ne wannan mutumin illa Bola Ahmed Tinubu. Ya tsaya Tunani nashi da hangen nesa ya saka ita wannan ƙungiya ta ga ashe babu wanda ya dace ya gaji Baba Buhari a kuma yi adalci na mulkin karya kama ka ba nan baka. Abin da nake nufi a nan shine, wallahi mu yan arewa kullum ina faɗa, biyan bashi ne take kayin mu, wato payback period. A daidai lokacin da muke ciki kenan, sakayya ne wanda ya zama wajibi za mu ma kudancin Najeriya domin mu ga irin adalcin da za su gudanar mana, kuma mun tabbatar wajen gudanarwa da yadda za mu haɗa kai mu kuma gudanar da samun sabon shugaban ƙasa wanda zai zo ya taimake mu, ya taimaki al'ummar mu. Abin tambaya kuma a nan shine, idan yau an ce mulki amma ci gaba da ita a arewacin Najeriya fiye da 2023, shin muna jin zai dawama a arewa ne? Ba fa zai taɓa dawama ba, dole wata rana mulkin nan zai bar arewa. So yanzu mu ba a kanmu kiyamun laili, wannan agreement da Baba Buhari suka ɗauko da wasu 'yan arewa na kan a yi karɓa karɓan nan, a bi wannan abun, a yi wannan mulkin wannan, in Allah ya so Allah da duk mutum da za a ɗauko za su gabatar da shi wannan mulki. Da zaran Ahmed Bola Tinubu ya gama, inda ka'idan nan aka yi ta da Baba Buhari, haka shi ma wannan deputy da yake bayan Bola Tinubu shi zai zo ya ci gaba da mulkin ƙasar nan. Fata da tunani na wannan ita ƙungiyar samun haɗin kai da gyara tunanin 'yan Najeriya take da shi kenan.
You all remember one fact that Buhari and Tinubu in 2011, both of them disagree. Buhari go in his own way, Tinubu go with ACN, Buhari go with CPC. Both of them, they are unable to win Nigeria in 2011. But when they have cooperation, the two of them cooperate and they form together. They come to form one party. And after forming one party, you find out that Baba Tinubu and Baba Buhari have a good handshake relationship between the north and south. Wetin be the result? They are able to win an incumbent, which is means if north and south they come together, they embrace themselves, we be able to pursue the colonial master who does not want us to develop. I want to appeal to you that, let me tell you, in the north, we have a very hardworking people. No business you are doing in north that any of your family, you have to take it to the south to make money. In the south, we have to take our thing to the north. We have really entered ourselves. Nobody wants war in Nigeria. But with the present situation, a lot of enemy of Nigeria, they are blowing the trumpet of war. And that's why NRUF, so TNN, have decided to start this movement. This movement is about taking Nigeria as number one in our heart. Whoever is going to government has no capacity to cheat anybody, and that's why we want to change the system. I want us to emulate the relationship between the present President Muhammadu Buhari and Bola Ahmed Tinubu to take power from PDP. The same thing, we want us to show the love to pursue the colonial master. We have seen that it's not about every 4 4 years. It's about the people that is in London who want to continue stealing our money. It's going to be here for life. Are they going to develop? So that's why we have to change the system. So whoever is there, the system will take care of ourselves. The region will take care of ourselves. TNN believe in regional government. Every region must be able to rule themselves so that we can move on in this country.
So a taƙaice abin da yake faɗa shine ya kamata lallai 'yan Najeriya mu samu haɗin kai, musamman tsakanin mu 'yan arewa da kudu, domin mu samu shugaban da za mu ba shi dama wanda muka yarda da shi zai kuwa kuma ya mana mulkin adalci. Ba don komai ba kuwa, yau in kuka duba yanayin yadda su tille wannan colonial masters din suke gabatar da mu, za ku ga har yanzu abin akwai sauran matsala. Ba don komai ba kuwa, a 2015 da arewan nan zuwa kudu muka haɗa kayi muka dage domin mu kawo wannan shugaban ƙasa da yake kan mulki a yau. Allah ya taimaka aka kawo shi tare da haɗin kanmu. To ya kamata mu sake samo irin wannan haɗin kayi, ba don komai ba. Shi yin aiki wa ƙasa ko tabbatar da ci gaba wa ƙasa ba wai yana nufin sai lallai ɗan yankin ka yana shugabanci ba ne. A'a, ka samo wanda ya dace ya yi shugabancin. Baba Buhari yana iya ƙoƙarin sa, yana yin abun da ya dace. Ku je kudancin Najeriya za ku ga abubuwa da dama da yake yi. Amma irin waɗannan mutane yan alaƙaƙai, yan ana ruwa gudu, wato colonial master, turawa da suke can ƙasa da kuma wasu mugaye na ƙasar mu, sun ma hana Baba Buhari Tunani da wasu tsare-tsare da yake da shi akan arewan wanda zai zo ya ciyar da ita gaba, wanda ya wuce tunaninmu da abubuwanmu. To amma abin da muke faɗa a nan shine, lallai fa idan ka zaɓi wani daga wani yanki daban, kar ka sha mamakin shi ne zai zo ya sake kuma ciyar da wata yankin da shi ba yankinsa ba ne. Domin ita mu shugabanci ba wai yana nufin lallai sai dan wajen ka ba ne zai ciyar da yankin ka. A'a, ka samu wanda ya dace shine maganan, shine kuma abin dubawa. A gurgujen wucewa, ya kamata lallai lallai mu fahimci irin halin da muke ciki domin mu samu
Realize that the only solution to this problem is for both North and South to come together. When we come together, we'll be able to face the colonial master who is taking our resources to their own country. They will borrow us money and at the same time they will enslave us indirectly. They are making a colonial mentality in Nigeria. All our leaders, no matter what tribe they are, you all remember in 2015, we all fought for the present president to come to believe Nigeria. Before you open your eyes, 8 years is already going. And now, that time is finished. But did you see anything in this North region to show that it is our person that is ruling us? No, because it's colonial master that put a system for Baba not to be able to know what he's going to do in office. If you continue with this kind of system, even if we bring our own person, the same problem will happen. It's not about PC, it's not about tribe, it's not about your own person. Even if you leave your person, if you allow your person to continue, that does not mean say the person will develop your area. But the problem here is that what system we are practicing in Nigeria, it is different from any other civilized nation. Today, our senator, they are taking big, big money and they are stealing money. They are not doing death penalty for stealing of money, any crime. But now in a speech, hate speech, they say they should go and kill the person. This is colonial mentality. This is how to continue bringing Nigeria down. Nigeria is getting poorer and poorer every day. We need to change the system. We need to review the system. Even if you say power should stay for not for 2023.
In kuka duba daga baya, muka ɗan yi hange zuwa baya, shekarar 2011 da aka zo siyasa a Najeriya tsakanin Baba Buhari da Baba Bola Ahmad Tinubu, an samu rabuwan kayi, inda shi Bola Ahmad Tinubu ya ja jam'iyyar na ACN, wanda a lokacin wani dan arewa mu ne wanda ba san ci gaban mu ya takara a wancan jam'iyya. A shi kuma wancan lokacin Baba Buhari ya je yi takara a jam'iyya mai alƙalami, wanda in kuka lura a wannan lokaci gabaki ɗayansu babu wanda haƙansa ta kai mu ruwa. So lallai lallai ya kamata wannan abun ya zama mana izina. Amma da suka dawo shekarar 2015, suka zo suka haɗa hannu da hannu, suka haɗa ƙarfi da ƙarfi, suka haɗa tunani da tunani, suka haɗa duk wani abun da ya dace na zumunci tsakanin kudu da arewa, sai Allah Ubangiji cikin ikonsa ya hassale mana, ya yassare mana a lokacin da muke cikin kunci, muke cikin wani yanayi. Allah Ubangiji ya ba wa Buhari wannan mulki da ɗan arewa ya daɗe yana mafarki, yana sai baba, sai baba, sai baba. Bola Ahmad Tinubu ya ce ka zo mu tafi. Allah Ubangiji ya tabbatar da mulki ta zo arewa. To a yanzu yanzu ma fa ya kamata mu sake ganewa kan cewa wannan haɗin kai da ɗinkewa da suka yi, in kuka duba tun da tana nan tsakanin ɗan arewa da kudu, musamman Bayarbe da shi Bahaushe. Akwai auratayya a tsakaninmu. Duk ƙasar Najeriya babu kabilan da akwai auratayya a tsakanin su illa Bahaushe da Yoruba. Duk ƙasar Najeriya kuka duba babu wanda muka fi sauƙin kasuwanci da su illa Yoruba da Hausa. So ashe kudu da arewan nan, in ka zo arewacin Najeriya yau, in ka duba akwai lunguna wallahi da a nan jihar Kano zan gaya muku, in tabbatar muku, wani lungun ma za ka ce ba a rayuwa, amma in ka je za ka samu inyamuri. Haka ne ko ba haka ba? To
Retain power. Even if one region retain power, now that the region even have power, what do we have to show for it? Some of us have money in our account before. Today there is no money. It is all sufferness. But we believe in unity of Nigeria. Whoever want to rule Nigeria, in as much as you and I make sure it is a person who has the capacity, tested and trusted. Bola Ahmed Tinubu was one of the first governor in 1999 out of 36 state of governor. Other people have gone to do minister. Other people have gone to do senator. Tinubu did not go. He wait. He say when he come to my turn, in Win the PDP person. So today, 2023, some people are using division war that power will not come down. If power did not come down, the one wey dey here, what did we see to show for it? So don't let them use that division. Whoever is a president of Nigeria, we must just ensure that is the right person that has the love of people in the heart, that have the love of North, that have the love of the South. When Tinubu was a governor, he appointed an Hausa man as a commissioner. He is the first governor in Lagos State who appointed an Hausa man as a commissioner. He is the first governor who appointed an Igbo man as a commissioner in order to show that he has the love of Nigeria at heart. This is the paying back, and it is the time we have to reward him. Don't let us make mistake. If he makes mistake and they bring division and we go bring another person, that person will continue suffering us. Let's allow a competent hand to rule Nigeria.
Kamar yadda mai gida yake faɗa, shin don Allah tambaye ku mana, menene bambancin wanda ka sani da wanda baka sani ba idan ya yi mulki a Najeriya? Me kake amfana? Me nake amfana? Da wanda ka sani da ɗan yankinka da wanda ba ɗan yankinka ba, duka idan sun yi mulki iri ɗaya ne. Bambancin kawai shine lokacin da suka zo suna neman mulki, za su zo mana da bambance-bambance, su zo mana da maganar rabuwan kayi, su zo mana da maganar wannan ɗan yankinmu ne, wannan ba ɗan yankinmu ba. Ba komai suke bukata ba illa su raba kayanmu, su ci gaba da amfani da mu, su samu biyan bukatansu. Abin da ya kamata mu gane a nan shine kullum ya kamata mu sa mutum a gaba wanda yake son ci gaban ƙasa ne, ba ci gaban kansa ba. Domin yawanci kuka duba manyan mu, musamman yan arewa, ba su tashin maganan kai dan uwana ne, kai ne dan arewa, kai ne wane, kai ne wane. Wallahi sai an zo maganan mulki. Lokacin da za su je can suna ci ma zaunan su suna mulkin, bai san kai dan uwansa bane, bai san kana da damuwa ba, sai an zo maganar mulki. To abin da muke faɗa shine idan an da mu samu mutumin da yake da tunani, ya taimaki al'ummansa, ya taimaki yankinsa, bayan ya gama da yankinsa ya faɗo arewa, yana haɗa hannun zumunci, yana taimakon wayansu, ana tunanin ya za a yi a taimaki arewan, har suka zo suka haɗa wani zumunci da Baba Buhari. Da Bolan nan da muke magana fa sun bai zumunci da Atiku, amma a ƙarshen ƙarshe mai Atiku ne ya ne Atiku ne ya watsa masa ƙasa ido, bai yi abin da ya dace ba, ya gagara jurewa, ya adawa, ya ɗauka jam'iyya guda ita take bada mulki. Bola Tinubu ya ce babu yadda dan je, ina zaune a gefe ɗaya kamar yadda na yi gwamna, ban taɓa neman a bani minista ba, ban taɓa neman in je sanata ba, ina zaune, ci gaban Najeriya ne a gabana, yaya za a yi a ciyar da ƙasar nan? Ya ɗauko Baba Buhari, suka zo suka yi wannan haɗaka, aka ciyar da ƙasar nan gaba. Yau idan kana tunanin kaso ci gaban Najeriya, kana tunanin Najeriya.
Eh?
Really appreciate Bola Ahmed Tinubu for President of the Federal Republic of Nigeria in this coming year, 2023.
Kaka, kaka.
Tinubu is not negotiable. Nigeria, in Kano State.
Calm down, calm down, calm down, calm down, calm down. Thank you very much, sir. That was the speech of our national coordinator, the organizer of this program, the visionary of this program. We thank you very much. In the next 5 minutes, we want to call out the Koroso dancer to give us a 5 minutes entertainment. Koroso dancer. Koroso dancers. Koroso dancers.
Mafitar Najeriya kenan ba za mu bari ta kuce ba, mai so ya ga walwalar 'yan ƙasa ba za mu bari ya ƙwace ba. Kai ku gaya musu ga su kura nan, ku gaya musu ga su kura nan. Mai yagawa ya cinye abokan gaba da su goya nan. Ku gaya musu ga su kura nan, ga mai gyara ƙasa a sauƙi nan. TNN Forum Kano State suka ce mini yi waƙar nan. 2023 Bola Tinubu ba za mu ƙyale. Ka tallafa min giwa tsohon ne ba da wasa ba. Zaune gidan suke leƙe masu biɗar kullum ba lura ba. Sai za mu yi ruwa ba, ba za su kosa ba lalle ba magana da baki ba za su iya su daga harshen ba. Tafiya ta nisa wani izini in rera ɗan baiwa. National Coordinator mazan tafiya mai jure ba. Doki yola kulle hanzarin kayi garaje ba. Doki ba kan kutsawa ka samu muna takawa 'yan mazan muna ta jera ai wani gyara ba da wasa ba.
Going back, he is a winner, he is a good, he is a good person, he is a winner. We are saying no going back. Tinubu, he is a winner. We are come from Dawakin Kudu local government. Thank you. Thank you.
Now,
Alhaji,
now quickly, let us have a musical treatment from Kano State High School.
no going back. It's a souvenir in your house. You will write your name on this place or this place, anywhere you like. You will use takada to write your name there. You will put am for the front of your house. The importance of this thing is Bola Ahmed Tinubu himself is coming to the north. Wherever he see this thing, he go come down, look at the person, and he know say this one na member of TNN. TNN, explain to them, explain.
Non-negotiable. To, salamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka ga ita wannan warka na hoto mai ɗauke da Bola Ahmed Tinubu a jiki. Za ku yi amfani da ɗan takarda da ƙaramin kusa mutum ya manna a jikin garun gidansa. Domin Bola Ahmed Tinubu zai zo arewa da wasu wakilansa. Duk wanda aka gani a mannan a liƙe a jikin garun gidansa, to ba mun ba ce komai ba. Domin Bola Ahmed Tinubu duk inda ya ga mamba na wannan TNN ko Tinubu ba sasantawa, ba bai wasa da shi ba. To ka ɗauka an ka manna wannan, Bola Ahmed Tinubu na gani ya san mamba ne na wannan ƙungiya TNN. Saboda haka abin da mai gida ya faɗa ya ce a gaya muku kenan, duk wanda aka bashi ya liƙa a jikin gidansa domin yana da amfani. Amfaninsu ba za ku san shi ba sai in mutum ya liƙa tukunna. Allah kuma ya sa yana da rabo zai ga amfani insha Allah. Jihar Kaduna yanzu da Allah ana buƙatar ku nutsu, akwai kacici kacici da za a sa, za a kuma ba da wani ɗan abu mai tsoka wanda ya ci wannan kacici kacici zai tafi da shi gida. Saboda haka a nutsu a ji amsoshi da za a amsa na wannan kacici kacici. Hello.
Region in Nigeria. Yes, oya name them.
North East.
Northeast. How many states dey Northeast? Bayelsa. Eh? How many states we have in Nigeria?
Jihohi nawa?
Go sit down now. Wait, wait.
Sai ki zauna, a'a, ku koma, don Allah ku koma ku zauna.
Pass here. Hajiya, Hajiya, pass here. How many states do we have in Nigeria?
There is 36 states in Nigeria.
A round of applause for him. How many regions do we have in Nigeria? Geopolitical region, zone.
There are six. There are six.
Oya, name them one by one and their states inside one of it. We are going to get three people who pass this 10 quiz. They are going to go home with 5,000 naira each.
To ana gaya muku kan cewa za a samu mutum uku. A cikin kuma mutum uku nan dukkan su wanda suka ansa wannan tambayoyi da za a yi, kowanne zai tafi gida da naira 5,000 5,000.
Number one.
Muna son mutum na farko ya ɗaga hannu.
How many states are there in Nigeria?
Tsaya ku ji, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya.
Wait, wait, 10, 10. Tell them say na 10 question.
To ku tsaya ku ji, akwai tambayoyi guda 10 da za a karanto yanzu. In ka ci za ka iya ansawa sai ka ɗaga hannunka, Allah ya sa kana cikin wanda za a kira, za a kira.
Ẹ bọ́ sílẹ̀ ibi kẹ́ máa ya fọ́tò. Súlè, ẹ bọ́ sí ibẹ̀ kẹ́ máa ya fọ́tò. Okay?
Lagos, state of Bola Tinubu Ahmed. We have Ekiti.
Súlè, bọ́ síbi kó wá wojú ẹ̀, bọ́ síbi tó máa ti record.
We have Ekiti. We have Ondo, Ogun, Oyo, Osun.
Oya, which?
And South South.
Okay?
We have Rivers, we have Delta, we have Bayelsa, we have state of National President APC, Ondo, Abuna state of National President APC, Edo State. We have Cross River, we have Delta. I said Delta. We have Delta.
Start again, start again. Make this one no come wahala.
Three.
Start again.
We have Edo, Rivers, Cross Rivers, Delta, Bayelsa, and Akwa Ibom.
Oya. Yeah.
We have South East. We have Imo, Anambra.
How many states? How many states?
How many? Six, five states. We have five states in South South. Southeast, I mean. Southeast, we have five states. We have Anambra, Imo, We have Imo, Anambra, we have Abia, Enugu, and we have Enugu, Anambra, we have Abia, we have Imo, we have Ebonyi State.
Okay.
Nasarawa, Kwara, Kogi, Benue, Niger, and Plateau.
TNN!
No negotiation.
TNN!
No negotiation.
Non-negotiable.
Tinubu for president.
All these people wey dey here now, una don dey mind am for head. Make una no listen to wetin e dey talk. Because if you get mic, you go come follow am talk. If you make mistake after you come, I go cancel you. How many regions in Nigeria?
We have six regions.
Okay, name them.
North,
Not what?
North region.
North region, oya.
We have Northwest, Northwest, Northwest.
Oya. Eh?
We have seven states.
The Northwest, seven states.
Yes, seven states.
Take mic for am. No. Seven.
Yes, seven, seven, seven.
Northwest, okay. Northwest, oya, name them.
Kano, Jigawa, Katsina, Kaduna,
One house, one house.
Kano, Kano, Kaduna, Jigawa, Katsina, Kaduna, Zamfara, Zamfara, Sokoto.
Start again, start again. Start again, start again.
Kano, Jigawa, Kaduna, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi.
Kano. A round of applause. Oya, which one? You done that one. This is Kano, abi? Which region Kano is? Which region? Which region?
It's Nasarawa.
Okay. How many local government? How many local government dey for Kano?
44 local government.
Wait, wait, let me listen. How many local government dey for Kano?
44 local government.
A round of applause. 44 local government. E remain two questions and you must pass it. We will give you the money if you pass am. Abi? Eh?
An baki gane ba ki sai a fassara.
TNN!
Non negotiable.
TNN!
Non negotiable.
Non-negotiable.
Tinubu for president.
Thank you very much. The question I go ask you now is a very simple question. But TNN!
Non-negotiable.
Non-negotiable.
Tinubu for president.
A round of applause for her. Now, your question will not be too much, but you must answer at least some questions. Who is the Senate President of Nigeria?
Yanzu ne, yanzu ne, yanzu.
You don't know that one? Oya, put mic for mouth.
Ki saka ki faɗa, ki saka ki faɗa. Shugaban nan majalisar dattawa wane ne?
Bola Ahmed Tinubu.
TNN! Okay, we go leave you for that one. Who is the president of Nigeria?
Bola Ahmed Tinubu.
Waye shugaban ƙasar Najeriya?
60 House of Representatives.
How many local government do we have in Nigeria?
We have 774 local government.
How many? How? No greet anybody o, they won't comot am for your body. No greet. How many senators do we have in Nigeria?
We have 109 senators in Nigeria.
How many senators per state?
Three senators per state.
A round of applause for him. How many states has TNN inaugurated? TNN.
9.
9?
Yes.
Nine?
Oh, pardon, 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 pardon.
Nine? Eh? Eh? How many states has TNN inaugurated, including Kano? How many?
10, 10, 10.
Nine. Okay, nine. A round of applause. TNN, you have tried. Okay, the last question is, who is the next president of Nigeria?
Bola Ahmed Tinubu.
Thank you very much. We are going to give you your winning prize, the 5,000 naira. Congratulations. In terms of executive selection, a round of applause for them. But before we do the inauguration, we would like to ask all the members of the house, these are your executives. If you want them to do inauguration, you will say yes. If you don't want them, you say no. These are your executives. Do you want them? Do you want them? Do you want them? If you don't want them, say no. If you don't want them, say no. Say you don't want them. Yes, I be the round of applause for them. Thank you very much. So now I want you to take oath of office. Give me one of the copies. Powerful, how do I call it? Powerful reception you give to the national body of this body. I want to specially recognize one of the state exco who are dressed perfectly like Bola Ahmed Tinubu, a man with infinity, come outside. I want you to give him a round of applause. This is a wonderful person. This one is like Ahmad Bola Ahmed Tinubu. Do you see him?
Yes, the Jagaban of Kano State.
The Jagaban of Kano State. A round of applause for him. Give him a round of applause. Congratulations. We are really, really impressed with your infinity design. A round of applause. TNN.
Not negotiable, sir.
Where is the president? Oh, that's good. Stay there. This is the president of the association. Where are other executives? We have to have which political party did Tinubu belong to?
Wata jam'iyya Bola Ahmed Tinubu yake ciki?
APC.
Hey! The last question. The last question. Who is the next president of Nigeria in year 2023?
Bola Ahmed Tinubu.
Hey! Thank you very much. We don't win our prize. You must give a woman prize. Afagidi gbé wọlé.
TNN!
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 Now, the business of the day, inauguration. All our pray, all our expo, oya line up outside. Inauguration. Ẹ tún pàtẹ́wọ́, àtẹ́wọ́ TNN. Oya, 1, 2, 3. On your mandate, we shall stand. On your mandate, we shall stand. On your mandate, Bola. Bola, on your mandate, we shall stand. We shall stand. On your mandate, we shall stand. On your mandate, we shall stand. On your mandate, Bola. Bola, on your mandate, we shall stand. TNN! TNN! Non-negotiable. Congratulations. On my official decision that I will do to the best of my ability, preserve, protect, and defend the Constitution of Nigeria New Reformation Unity Forum.
That I will do the best of ability.
That In all circumstances, I will do right to all manner of people according to law, without fear or favor, affection or ill will, that I will not directly, indirectly communicate or reveal to any person any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as the position of Nigerian New Reformation Unity Forum from TNN 23, except as may be required for the due discharge of my duty as and that I will devote myself to the service and well-being of the people of the Federal Republic of Nigeria. May God help me. TNN! TNN! Non-negotiable. Oh, yeah. Your name, your name. Mention your name, say your name. When I say I, my name is Honorable Kunle Okunola, you will say your own name. I. Your name, say your name. Exactly. I. Thank you very much. Do solemnly swear and affirm that I will be faithful and bear true allegiance to Nigerian New Formation Unity Forum, so TNN 23, that as the president of Nigerian New Reformation Unity Forum, so TNN 23, I will discharge my duty to the best of my ability, faithfully, in accordance with the Constitution of TNN 23, in the interest of the sovereignty, integrity, solidarity, well-being, and prosperity of Nigerian New Reformation Unity Forum from TNN 23, that I will strive to preserve the fundamental objectives and directives of Nigerian New Reformation Unity Forum from TNN 23, that I will not allow.
Open challenge you. Please give wonderful voice for my great favorite. Bosa, Bosa, Bosa. You are a leader.
Thank you very much. TNN, as our custom.
Ba fa kwana za mu yi a nan gurin ba.
TNN, as our tradition, when we finish a laudable inauguration like this, our timekeeper automatically will be promoted as a state coordinator who is a national official of this movement. A round of applause for our timekeeper. The timekeeper is now hereby confirmed and promoted as the state coordinator of TNN in Kano State, which is a national officer of our association. Please give him a round of applause. You have two or one word to tell the house.
Sir, this message goes to you. Sir, I assure and guarantee the national coordinator and the entire management of TNN at national level that I will work hand in hand with all my executives in mobilizing, sir, sensitizing.
In mobilizing, sensitizing, sir, and creating awareness in every angle of Kano State. Finally, sir, the best and beautiful things in the world are the things that we cannot see and we cannot stand, we cannot touch. Thank you, sir, for this great opportunity.
A round of applause for our president.
TNN, TNN, Hi, we are in Kano, but TNN, Non-negotiable.
Non-negotiable. Non-negotiable. Non-negotiable. Tinubu for president.
Thank you, sir.
Yeah. I want to say, TNN.
Coordinator, Honorable Muftiu Kule Okola, the Deputy National Coordinator, Comrade Palulo Oloyinka, TNN Regional Manager, in person of Honorable Zakari Garba, our invited guests, TNN President and the State Coordinator across 9 states here, ladies and gentlemen, media house present here, Assalamu alaikum. To my privilege, it is my privilege to propose a speech, an acceptance speech in this great occasion. Our thanks goes to Almighty Allah. Our thanks goes to Almighty Allah for and His Messenger, Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, for seeing this great day. My big thanks goes to the keynote speaker, who happens to be the father and founder of this great journey, our capable national coordinator, in person of Honorable Mutiu Kule Okola, who has been the driving force behind all this process. Please put hands together for our capable chairman. I am very sure now we learn a lot about this journey, TNN 2023. I would also like to take this opportunity to place on record our hearty thanks to our Deputy National Coordinator, Palola Oloyinka, TNN Honorable Garba Zakari, for their guidance and support showing to Kano State TNN executives.
I thank Almighty Allah for this great opportunity given to me.
Zuwa na zuwa na zuwa na.
As you can all see, this gathering is not our wish, it's the will of Allah that we gather all these people as a timekeeper. And so also, I will try as much as the situation required to bring more people into TNN, much more than what the national leader is expecting. Thank you very much, sir, for this great opportunity.
I thank you. A round of applause for them. Lagos State President, please, you are going to give the president mobilization fee for people who came here today. Please make sure you share it head by head. These people love you, that's why they have taken time to come. A sum of 250,000 naira will be given to him. Please, can you give it to him? We are going to have meeting with you after now, okay? So God is going to